Wata babbar tawagar gwamnonin ƙasar Saudiyya da babban mai fatawar ƙasar da kuma manyan malamai da sauran muhimman mutane na ƙasar sun ziyarci sarkin ƙasar mai alfarma Khadimul Haramain Sharifain, Sarki Salman ɗan Abdulaziz, a fadarsa ta Al-Yamama da ke birnin Riyadh don jaddada mubaya'ar su gare shi da nuna gamsuwa da yadda yake jagorantar ƙasar da nuna gamsuwa kuma da yadda ƙasar Saudiyya ke samun ci gaba a ɓangarori daban-daban. Tawagar ta yaba wa sarkin kan hidimar da yake yi ga al'ummar musulmin duniya baki ɗaya. Wani sabon binciken sirri kan babban jojin Najeriya Walter Onnoghen da aka dakatar ya nuna cewa jojin yana da wasu ƙarin asusun ajiyar kuɗin gida da na ƙasashen waje a wasu bankuna da suka hada da Standard Chartered da Bankin Heritage da Bankin Union. Sashen binciken sirri kan harkokin kuɗi NFIU ne ya bankaɗo wannan sabon bayanin. Babban jojin na fuskantar shari'a a kotun ɗa'ar ma'aikata saboda ƙin bayyana kadarorin da ya mallaka, lamarin da ya saɓa wa ƙa'idar aikinsa a dokance. Sarki Salman ɗan Abdulaziz na ƙasar Saudiyya ya ba da umarnin yin ƙarin girma ga alƙalai 84 tare da naɗa wasu sababbin alƙalai 17. Ministan Shari'a na Saudiyya Walid bin Muhammad As-Sam'ani ne ya bayyana haka, ya kuma ce wannan mataki ya ƙara tabbatar da irin kulawar da Sarki Salman ke baiwa ɓangaren shari'a da kyautatawa alƙalai don ganin sun aiwatar da ayyukansu cikin nutsuwa da walwala a bisa koyarwar addinin Musulunci. Dakarun ƙasar Yaman da ke samun taimakon ƙasar Saudiyya sun samu nasarar 'yanto gundumomi masu yawa a yammacin lardin Sa'ada da ke arewacin Yaman bayan gumurzu mai zafi da suka tafka da Husawa 'yan tawayen da Iran ke ɗaukar nauyi. Mai magana da yawun dakarun da ke fagen fama, Abdulkarim As-Sadi'i ne ya bayyana haka. Hakanan tawagar ƙwararrun injiniyoyi daga Saudiya sun samu nasarar tono nakiyoyi da bama-bamai da Husawan suka binne akan hanyoyi da wuraren hada-hadar jama'a a gundumomin da aka 'yanto. Gwamnatin ƙasar Philippines ta sha alwashin murƙushe 'yan gwagwarmayar da suka kai wasu tagwayen hare-hare a wasu majami'ai da ke kudancin ƙasar da suka yi sanadiyar mutuwar mutane 20 da raunata wasu 111. Kawo yanzu babu wata ƙungiya da ta ɗauki nauyin kai harin, amma jami'an tsaro na zargin ƙungiyar gwagwarmaya ta Abu Sayyaf da ta yi mubaya'a ga ƙungiyar ISIS da hannu cikin harin. Ƙungiyar Abu Sayyaf ta yi ƙaurin suna wurin kai hare-hare da garkuwa da 'yan ƙasashen waje don neman kuɗin fansa. Ana ta nuna damuwa kan sake ɓullar cutar lasa da ake ɗauka daga ɓerai a jihar Plateau da ke tarayyar Najeriya. Kwamishinan lafiya na jihar Kamshak Kudanne ya sanar da gano mutane 17 da suka kamu da cutar, kuma tuni biyar daga cikinsu suka rasa rayukansu a 'yan kwanakin nan. Ko a kwanan baya sai da rundunar sojojin Najeriya a jihar ta Plateau ta sanar da rasuwar wani jami'inta da ta tabbatar da cewa zazzaɓin lasa ne sanadin rasuwar tasa. Akalla mutane 10 ne aka ba da rahoton mutuwarsu a ƙauyen Sikire da ke arewacin ƙasar Burkina Faso sakamakon wani harin ta'addanci. Jami'an tsaro da wani ɗan majalisa mai wakiltar yankin duk sun tabbatar da aukuwar harin. Ganau sun ce wasu mahara 10 ne da sanyin safiya suka dirarwa yankin, sannan kuma suka kai wannan mummunan harin. Ƙasar Burkina Faso a baya-bayan nan ta haɗu da hare-haren da mayaƙa masu alaƙa da ƙungiyar ISIS suka riƙa ɗaukan nauyin alhakin kaiwa, bayan da a baya aka riƙa yaban ƙasar da cewa ita ce mafi samun zaman lafiya a ƙasashen yammacin Afirka.